Bari in gaya muku, kun ga mace duk iri ɗaya ne, sai dai kawai wata ta ƙwarai ce, wata ba ta ƙwarai ba ce. A cikin na ƙwarai ne ake samun wata tafi wata. An gano wannan? Ƙila a duniyan maki ɗaya tana da muƙamin kirki da zamantowanta ta ƙwarai mataki 10, wata 15, wata 20, wata 90, wata 100. Kun gano wannan? Wata kuma zero take. To shine namiji kullum sai ga yana ta lalaba lalibi. Ta ya zai samu macen ƙwarai? In ya kama wannan sai ga ai da ita da na gidan duk ɗaya ne ma. In ya ƙaro wannan sai ga duk taron shirme ne, taron yoyoyo. Bai dace ta ƙwarai ba har yanzu. An gano wannan da kyau ko? Shine sai a ce ya zama aure saki. Lalibe yake ko zai dace. Yau da mutum Allah maɗaukin sarki zai mai arzikin samun mace ta ƙwarai da annabi ya ce in ka kalle ta ta faranta maka rai, ya zama kullum cikin kwalliya take. Dan aikin mace kenan. Shi za Qur'ani ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati, ita cikin kwalliya mace take kullum. Mace ba ta bari mijinta ya ganta ba cikin kwalliya ba. Amma tana ɗan fara haihuwa ɗaya biyu ku shikenan ta sallama rayuwa. Sai ganta yadda ka san ta dawo ƙwadugo. Ta biji-biji zani ɗaurin ƙirji ake cewa ko menene. Ya shigo gida ya ganta ƙafafunta sun yi fari ƙwal kamar ta yi ɓarin kalanzir. Kawai sai ce to Allah ya kiyaye. Dama na shigo gida ne ga dai kuna lafiya dai, to lafiya, to shikenan, to ina zuwa. Sai ƙara gaba. Zai je nemi benci ya zauna a wani inuwa kawai, 'yan mata da matan aure da zaurawa suna wucewa yana kallon su yana ɗeba kewa. Mijinki ya zama ɗan iska ta dalilinki. Na daɗe ina magana, babu dalilin da mutum yana da mace wai ya fito waje ya zauna da ƙarti suna hira, sai in laifin matan ne da bata yi aikin da ya kamata ba. Namiji tun haihuwan shi tun tasowan shi a hannun wa yake? A hannun mace yake. Ya aka yi sai da ya hankali kuma ya ƙwace maki. Kin iya riƙe mahaukaci da bai da tunani da hankali da sani ya kamata ya manne maki, sai mai hankali ki kasa riƙe shi. Ke ba ta ƙware ba ce. Mun gano wannan da kyau ku? Wallahi ke ba ta ƙware ba ce. Ya kamata wannan ɗabi'un da irin waɗannan halayyan da za mu zo za mu tattauna magana a kansu ko, ya kyauta aƙalla a ce kun sani, kun kiyaye. In ba haka ba za ku samu matsala a rayuwa. Kamar yadda na faɗi, mace ta ƙwarai ita ce wanda mijinta zai samu natsuwa da ita. Ku ji mataki na farko? Ta hanyar kirkinta da zamantowanta na ƙwarai. Wa azharar lahul khair, ta bayyana alherinta mijinta ya gani ƙarara. Har shi da kanshi ya riƙa cewa matata kaza, matata kaza, matata kaza, ya riƙa lissafo alherai iri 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 naki. Domin alherin ya yi yawa wanda alherin ba zai iya ɓoyuwa ba. Sannan walbaraka, albarkan da ke tattare da ke, tukwicin alherin da kike da shi ya bayyana a fili. An gano wannan da kyau ku? Idan wannan ya samu, ba ki da matsala kowane iri. Kin zama daga cikin macen da za a nuna da yatsa a ce ke ta ƙware ce. Kurga ta yani irga. Kina samun mu mijinki natsuwa? Idan bai da ko kwabo, ba kuɗin cefane, kar ya ji wani damuwa a ran shi. Ya yi iya iyawan shi, ya iya dawowa gida hankalin shi kwance. Ya ce wance babu. Ki ce ai na yi hikima irin namu na mata. Kuma ba tare da nan gaba za ki mai gori ko ki mai lissafi sanda ke ga ya samu 'yan kuɗi ki ce yawwa. To dama ka tuna lokacin nan da na cika ko ne cefa ne ko ne kaza, sai jiran shi ya ɓaci. Ai ban tsammanin dan kin cika kuɗin cefa ne ko kin yi cefa ne Ya kamata a ce wai akwai maganan bashi tsakaninku da mijinki. Ba wannan ai. Kina nuna cewa kamfanin nashi ne, ke baki da hannun jali a ciki. Ke ba macen ƙwarai ba ce. Sannan idan miji ya zo ya ce bai jin daɗi ko ya gaji ko yana cikin damuwa, za ki iya samun mai yanayin da zai kwanta ya bacci ko da da tsakiyar rana ne, yara na kare-kare da ba su iya damun shi ya tashi ba. Ko ke da kanki ne ma za ki ce wa, tab ka kwanta, ai miƙe, mazaje na can waje, ka zo kawai ka kwanta man sakandami da kai, a wallahi tashi baka isa ba. Ke ba macen ƙwarai ba idan bai samu natsuwa da ke ba. Domin ƙa'idan mace ta ƙwarai shine abin da Alkur'ani ya ce litaskunu ilaiha, domin namiji ya samu natsuwa da ita kawai. Amma duk inda ya tsuguna sai shi wanda dai suke dace sun yi dace, Allah ya kiyaye. Mu dai muna roƙon Allah maɗaukin sarki.